Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na biyu. Sannan soyayyar tana bani kariya sosai daga tsagerun ɗalibai, har ma da malamai 'yan bani gishiri in baka manda. Tun sauran ɗalibai na ɗaukar soyayyar yaudara ko wata manufa, har suka yarda 100% gaske muke, saboda komai muna gudanar da shi a tsaftace. Tafiya ta yi tafiya, shekaru sun ja, abubuwa sun canza. Su Mansur sun kammala karatunsu, sai dai kuma muna nane da juna ta waya. Yana kuma zuwa gida duk da ban taɓa yarda kowa ya san da batunsa ba bayan Yaya Musaddiƙ. Ko da yake su Baby sun sani, don na sha jin ma wai ai Baby ta jima tana son shi, sai dai ban san mene ne ya faru ko ya katange ta da sanarwa a gida ina soyayya da wani ba. Sannan ita ba ta taɓa tarata da batun Mansur ba kai tsaye, sai dai ta yi habaici a wasu lokutan ko shagwaɓe. Ni kuma sai ban taɓa kula ta ba, ko nuna na fahimta. Ina zangon ƙarshe na kammala karatuna na fahimci ashe Yaya Musaddiƙ shi ke biya min kuɗin makaranta, babu wani scholarship dama. Ya haɗa baki da malamin namu ne kawai, don a yanzu haka shi ma Hafiz yana level 1 a jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina. Shi ma kuma dai da batun scholarship ɗin nan aka rufe bakunan su Uncle Imam, duk da an kwashi tashin hankali sosai fiye da nawa lokacin, kasancewar shi Nabil bai samu ya tafi ba har yanzu. Ranar da na san wannan sirrin na sha kuka a gaban Yaya Musaddiƙ, shi ko ya dinga lallashina yana murmushi. A ranar ya sanar min da komai bai ɓoye min ba, don ya ce ba zai taɓa iya zama ba mu yi karatu ba, don haka ya zaɓi ta wannan hanyar domin gina gobenmu. Shi ko aikin kanikancinsa ya ishe sa insha Allahu. Na nuna masa ban yarda ba, shi ma dole ne mu san yadda za mu yi ya koma karatu, don kuwa zuwa yanzu yana samun kuɗi sosai, sai dai duk a hidimar gidanmu da karatunmu suke tafiya. Don har yanzu bai tsinana ma kansa komai na rayuwa ba, irin burin matasa na son gina gida da sauransu, hatta budurwa ma bai da ita, shi sam. Ya min alƙawarin idan lokacin komawar ya yi zai koma insha Allah. Alhamdulillah, na kammala karatu cikin nasara, yayin da na riga Abbas da Baby da suka riga ni farawa kammalawa, saboda su sun saka wasa a karatun nasu, ba kuma su da niyyar gama school ɗin da alama, maybe sai an koro su su shiga hankalinsu oho, don ga su nan kodayaushe cikin maimaita shekara suke. Bayan kammala karatuna da wasu watanni Mansur ya yi uwa ya yi maɗaukakiya ya sama min aiki a wani gidan TV da rediyo da ke tashe a wannan lokacin. Hakan ya saka Yaya Musaddiƙ farin ciki, yayin da ran su Abba ya yi baƙi har suka kasa ɓoye hassadarsu a fili, musamman ma Mom. Don da farko ma tuɓurewa ta yi a kan tunda na gama karatu aure kawai ya kamata Abba ya min. Wai akwai wani ɗan yayarta ya jima da cewa yana so na. Abba har ya ɗauki zancenta da muhimmanci, ni ko na tuɓure na ce wallahi idan aka aura min shi kashe sa zan yi. Don ni ban shirya aure ba sai na fara aikina. Ganin fa da gaske nake kuma sun san tsaurin idona, don ran da yaron ya zo hira wajena zagin ƙare dangi na yi masa. Hakan ya sa Abba ya kashe maganar. Sai dai ban san yaya suka yi da matar tashi ba a ɓoye. A zahiri dai ya ce ya kashe wannan batu na je na yi aikina, amma ya ba ni nan da ƙarshen shekarar nan na kawo miji. Oho, ban wani damu da su ba na fara aikina, don na san dai ina da Mansur ɗina a hannu. Cikin nasara kafin ka ce me na samu karɓuwa. Albashina na farko da na biyu da na uku na haɗa da shi na saya ma Yaya Musaddiƙ fili da taimakon Mansur. Lokacin da na damƙa masa takardun sai kawai ya fashe da kuka. Ni ma kukan na fashe da shi tare da riƙe hannunsa, ina roƙonsa don Allah ya daina. Shi fa uba ne a gare mu yanzu. Idan ba mu yi masa hidima da abin da Allah ya azurta mu da shi ba, Wa za mu yi mawa? Da ƙyar dai muka yi shiru don dama a wajen aikinsa na same sa. Gudun kada na ba shi a gida wani ya ji a ƙwace. Tom alhamdulillahi. Yanzu dai a taƙaice watannina 6 kenan da fara aikina. Ina kuma matuƙar jin daɗi da nuna ƙwazo matuƙa. Don ba da ƙwaƙwalwa kawai nake aikin nan ba, har da zuciyata da ƙwanjina gaba ɗaya. Ga shi Allah ya ba ni farin jinin mutane. Don tun da na fara gabatar da wani shiri a kan matasa shi kenan kamar na yi kirayen masoya. Don da a iya rediyo ne kawai. Amma wata guda kenan da fara gabatar da shi a talabishin. Saboda yadda oganmu ya ga shirin ya amsu yana sake jawo hankalin mutane ga channel ɗin tamu, sai abin ya yi matuƙar burge sa. Don haka aka sake ƙarfafa shirin ta hanyar fiddo shi a fanninmu na talabishin. Alhamdulillahi. Kuma komai na tafiya fiye ma da yadda aka yi zato da tsammani. A gurguje nake faman shiryawa saboda makarar da na so na yi. Ba kuma komai ya jawo min hakan ba sai sharaɗin girka breakfast ga masu gidan a kullum kafin na fita, bisa umarnin Mom, bayan gyara ko'ina. Ban isa na ce ba zan yi ba, don na fahimci hanyar da za ta tuzguɗe ɗan aikin nawa take nema. Don haka na tsara ma kaina timetable ta yadda ba zan cutu ba. Kullum ƙarfe 4 na asuba nake tashi. Zan shiga kicin na ɗaura breakfast, ina yi ina ɗan wasu aikin gyara gidan har na kammala. Da na gama na mai da hankali ga sauran ayyukan. Allah na taimako na kafin a yi kiran sallar farko za ka samu na kammala komai. Da Yaya Musaddiƙ ya fahimta ma sai ya zam shi ma yana tasowa mu yi tare. Dandanan sai na kammala na yi shiri. To yau an samu akasi ne, da alama Yaya ya makara. Don har na kammala bai shigo ba. Ga shi ma har na gama shirina. Na yi kyau sosai cikin baƙar abayar da na saka. Na yi rolling bel ɗinta da ya sake fiddo ni tsam, kamar wata ɗiyar Larabawa. A ɓangaren kyawun fuska da na jiki babu abin da zan ce sai alhamdulillahi. Sai dai ban taɓa jin alfahari ko son yin ɗagawa da wannan baiwar da Allah ya yi min ba. Nakan gode masa ta hanyar suturta kaina da kyakkyawar shiga. Don kullum cikin dogon hijabi nake da nose mask. Don ƙarya ne ka ce ka gan ni babu nose mask a fuska. A lokacin da zan fara gabatar da shirin nan a sashen TV an sha gumurzu da ni a ranar farko. Don har hawaye sai da na yi saboda cire sa. Dole dai na haƙura, daga ƙarshe ma toshe idona da eyeglasses na yi. Sannan na iya gabatar da shirin. A hakan ma ina jin kaina kamar ba daidai ba. Kamar kullum, mask ɗina na saka. Sai dai yau baƙi ne ya yi min kyau sosai. Don kyawawan fararen idanuwana masu girma da cikar gashi kawai ake iya gani. Cikin takun natsuwata na fito. Ga wani ƙamshi mai sanyi yana tashi a jikina. Sai dai ba mai ƙarfi ba ne, don sai ka kasance a kusa da ni sosai za ka iya jin sa yadda ya kamata. Sauri nake yi, don haka ba na fatan haɗuwa da kowa na gidan. Sai da na leƙa na tabbatar babu kowa a falon sannan na ƙarasa fitowa. Nan ma da sanda na fita. Ina yi ina waigen bayana. Ban samu natsuwa ba sai da na gan ni a waje. Na sauke nannauyar ajiyar zuciya ina sakin murmushi. Jakata mai zubin school bag na rataya hannunta guda a bayana. Ɗakin Yaya na fara leƙawa. Sai muka kusan cin karo don shi ma yana niyyar fitowa ne. "Kandala 'yar jaridar yayanta," ya faɗa cikin tsokana yana min murmushi. Murmushin ni ma na mayar masa ina ɗan rufe fuskata da tafin hannuna. Sai kuma na janye ina ɗan ɓata fuska da faɗin, "Ai ni fushi ma nake da kai Yaya. Na manta na yi maka murmushi ma." Cikin dariya ya ce, "Oh oh Tom, a yi haƙuri 'yar ficika. Na san laifin Yaya dai rashin shigowa taya aiki. Wallahi jiya na matuƙar gajiya ne a gareji. Shi ya sa tun da na samu na kwanta ko juyi ban yi ba.
Sai kawai na ji ana sallama sallah. Don yau ma sai a ɗaki na yi tawa don abin kunya. Dariya na ƙyalƙyale da ita sosai saboda yadda ya yi da fuska kamar wani ɗan yaro. Sai kuma na kalli agogo da sake kallonsa. A zabure na ce, "Yaya zan makara. Ni dai taho mu je ka sauke ni. Don yau a mashin ɗinka zan je ofis. Ina so na baka wani labari a hanya." Babu musu ya ce min mu je. Saboda kar na makara bai shiga gidan ya gaida su kamar yadda ya saba ba. Ya kuma san sai ya sha masifa a kan haka ɗin. Amma ya fi buƙatar farin cikina. Cike da farin ciki muka bar ƙofar gidan tamkar ba mu da wata damuwar rayuwa. Maganar da na ce masa za mu yi na fara yi masa. Ba komai ba ne face batun fara gininsa. Don ina son a fara ya samu ya yi aure. Bai dai ce da ni komai ba face murmushi kawai har muka isa. A ƙofar gate ya ajiye ni. Har lokacin fuskarsa da murmushi ya kalle ni. Sai kuma ya ɗan ja fasali da harɗe hannayensa a ƙirji yana kallo na. "Samra!" Ya kirayi sunana da tsantsar kulawa. Amsa masa na yi nima da girmamawa. Numfashi ya sake furzarwa da ɗan duƙar da kansa ƙasa kamar mai nazari. Sai kuma ya ɗago yana sake kallo na. "Samra, ina ga ba batun gini ya kamata mu yi ba yanzu. Kamata ya yi a ce mu tattali abin da muke samu domin kayan aurenki. Kin girma Samra, kin kammala karatunki cikin aminci, ga aiki kin samu cikin sauƙi, kina da Mansur a hannu. A ganina batun aure ya kamata a ce kun yi da shi yanzu kafin ma lokacin da Abba ya baki ya cika. Kin san dai halin Mom, ba sai na faɗa miki ba. Wannan shirin da kika ga ta yi wallahi ba zai zama na alkhairi ba. Gara mu fuskanci zahiri. Wannan ƙaramin jikin naki ya bar kwasar ki, ba baya kike komawa ba. Shekaru ne ke ƙaruwa. Mutanen waje ne kawai suke miki kallon 'yar ƙarama, ganin ki 'yar cif. Ni nawa batun mai sauƙi ne, namiji ne ni. Ko nan da shekara 10 ba zan tsufa da aure ba ai. Ga Hafiz yanzu ya fara karatunsa. Kamata ya yi har sai shi ma ya kammala ko da zan yi batun wani aure. Sai nake ganin kamar hakan zai fi. Ni dama ba wata budurwa ba a ƙasa." Ya ƙare maganar da zolaya. Baki na kumbura cikin 'yar shagwaɓa na ce, "Yaya ni duk ban amshi wannan ƙorafin naka ba sam. Ka dai bari mu samu lokaci mu zauna mu tattauna. Amma batun ba za ka yi aure ba sai na yi ko Hafiz ya kammala makaranta duk bai ma taso ba. In dai don budurwa ce zan maka. Amma ba zan bari ka ci gaba da ma waɗancan mutanen bauta ba. Kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Wannan lokacin ya wuce, mu ma yanzu mun san kanmu." Kansa kawai ya girgiza. Na san kuma ba komai ya saka shi yin hakan ba sai ganin yadda na ƙarasa maganar a hasale. A bayyane fushina da zafin mariƙanmu ya gama bayyana. Maimakon ya ce wani abu sai kawai ya yi min nuni da gate alamar na je ciki. Ban yi musu ba na yi masa sallama na nufi shiga ciki ina kumbura baki da fiƙi-fiƙi da idanu na jin haushi. Ina zama ofis ɗinmu da ya kasance mu biyar ne a ciki. Asiya da ta kasance duk tare muke a nan ta shigo da sallama. Ganin takardu a hannunta ya tabbatar min da ba yanzu ne ta shigo ba. Gaisawa muka yi farko, kafin ta ɗora da faɗin, "Samra, MD na kiran ki kuwa. Ya ce ki yi maza kuma don zai yi baƙi." Kaina na jinjina mata ba tare da na yi magana ba na miƙe. Ina sake gyara zaman face mask ɗina da ya ɗan zamo ta saman hanci. A cikin takuna na natsuwa da yanga da mutane da yawa ke fassarawa na fito. Duk wanda na gamu da shi nakan ɗaga masa hannu da cewa "Good morning." Wasu sukan ɗan tsokane ni, sai dai iyakata murmushi kawai. Don ni fa idan ba ka yi dogon zama da ni ba, ba za ka taɓa tunanin ina da surutu ba sam.
Ban cika yawan magana a ko'ina ba sai in ni ce na ga damar hakan. Shi ya sa da yawan mutane ke ɗaukata mai shiru-shiru, har wasu kan danganta ni da hakan da iya yardarsu. Ba su sani ba, idan aka taɓo ni ban da ragi ban da ragowa sam. Na isa ofis ɗin MD. Bayan na yi knocking sai da na yi tsayuwar kusan minti ɗaya kafin ya ba ni izinin shiga ciki. Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kaina, don mutum ne shi mai shegen son kallon mutane kamar zai cinye su. Cikin son kawar da idanuwansa da ke yawo a kaina ya ce, "Zauna." Zaman ne a ɗarare na ce da shi, "Good morning, sir." A taƙaice ya amsa ni da "How are you?" Ba tare da ya jira amsawata ba ya ci gaba da maganarsa. Yana turo min wata kyakkyawar mujalla da wani envelope mai kama da invitation card. Ba na ganin fuskar mutumin da ya mamaye bangon farko na mujallar gaba ɗaya, sai jikinsa da ke sanye cikin wasu shegun suit sky blue zuwa ƙafarsa da ke cikin cover shoes da ke wani shining, duk da kuwa a hoto ne. Zaune yake a kujera ƙafa ɗaya kan ɗaya. Hakan ya ba ni ɗan damar ganin hannunsa mai ɗauke da dogayen fararen farata da ke riƙe da glass cup da guntun drink ke ciki, sai zobe guda ɗaya mai kyau sosai a yatsarsa. Duk da bai fi a sakanni 10 na ƙarewa hoton irin wannan kallon ba. A ɗan kamar fusace na ji gyaran muryar MD a kaina. Saurin gyara yanayina na yi na maida hankalina a gare shi. Fuskarsa a ɗan ɗaure yana faman yamutsa fuska ya ce, "Ɗauka ki duba." Ɗaukar na yi, sai dai ban kalla ba. Yanzu na maida hankali a gare sa da nuna alamar shi nake saurare. Shi ma sai na ga ya ɗan sassauta yanayinsa. Ya nuna ni da faɗin, "Samra, na zaɓo ki ne saboda na san za ki iya wannan. Mujalla ce ta tauraronmu a yau da ta fita jiya. A gaba ɗaya abin da ke cikinta ya ta'allaka ne a kan matashin ɗan kasuwar nan da sunansa ke amsa kuwwa a ƙasashenmu na Afirka da ma duniya a ɗan tsakanin nan, wato Awwaf El Ma'az. Sai dai kowa ya fi saninsa da Mash. Mash ɗan Arewa ne haifaffen garin Kano, sai dai mazaunin jihar Lagos. Yana da tarin cibiyoyin kasuwanci a kudancin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen Afirka. Haka ma a ƙasashen Turawan da Larabawa yana da rassan kasuwanci. Amma abin mamaki, bai taɓa kafa wani abinsa a arewacin nan namu ba. Hakan ya sa mutanenmu suka yi masa ca, suke kuma sukarsa a kan hakan. Har ta kai suna ƙalubalantar dukiyar tasa, musamman idan aka yi dubi da ƙarancin shekarunsa, duk da kuwa an san mahaifinsa na da kuɗi. Haka ma kakansa sanannen mutum ne, sai dai ko kwatar abin da shi Mash ɗin ke da a yanzu mahaifinsa bai mallaka ba. Kace-nace ya sake yawaita a kansa ne a watanni 3 da suka gabata, dalilin bayyanar kamfaninsa na jirage da ke jigilar mutane daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare, domin a farko jirage 10 ne cif suka fara aiki. Sosai manyan gidajen jaridu sun so tattaunawa da shi, amma Mash ya ƙi ba da kowacce irin dama. A duk lokacin da hakan ta taso sai dai a tattauna da PA ɗinsa. To na dai taƙaice miki zance a yanzu haka bayan kace-nace da aka sha yi masa a kan gudun Arewa da karuwar mujallar nan ta fitar da bayanan buɗe ɓoyayyen katafaren kamfani da kusan wata 3 kenan ana aikinsa ba tare da mutane sun san na wane ne ba a cikin Kanon nan. Kamfani ne na ƙera motoci da babura da abubuwa masu yawa da suka shafi ababen hawa. Irinsa shi ne na farko a Afirka, a duniya kuma na uku. Kuma Mash da kansa zai zo Kano bikin buɗe sa. Hakan ya sa, tun da na ga mujallar nan na shiga na fita sai da na samo mana invitation card ɗin shiga wajen, don hatta 'yan jaridar da za su halarci wajen a ƙa'ide suke. Don haka na kwana nazari a daren jiya. Na kuma hanga na hango a kaf gidan nan ke ce nake ganin za ki iya mana wannan aikin.
Fatanmu ki yi duk yadda za ki yi ki sa Marsh ya magantu a gaban 'yan jarida karo na farko, don Allah. Hakan zai zama ba ƙaramar nasara ba a gare mu da ma wannan gidan namu baki ɗaya.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa? Ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu? Ko kuma sanyi ne ya miki chronic, yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki? To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau dubu ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗu ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi, wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199, ko kuma 07068558096, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.